To jama'a, Nijar na shirye-shiryen za a dawo da mulkin dimokuraɗiyya kamar yadda aka saba a baya. Yanzu mun kalla BBC sun fito sun yada cewa fa jamhuriyar Nijar suna nan suna shiri, a wannan watan za a yi taro wanda za a fito a gabatar wa duniya akan cewa za a dawo da dimokuraɗiyya a cikin jamhuriyar Nijar, bayan fa an hambarar da mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, yau kimanin shekara 2. Shi yasa wasu al'umman suna maganan cewa fa sai da aka tabbatar da cewa an dawo da tsaro a cikin jamhuriyar Nijar kamar yadda doka ta ba da, za a kuma dawo da dimokuraɗiyya. Wasu al'ummar Nijar kuma suna maganan cewa a bar su da shugaban ƙasar su ne yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da tafiya a cikin wannan tsarin mulkin. Wasu kuma suna maganan cewa a da musu da dimokuraɗiyya, su zaɓi wanda suka ga dama. Amma mu mafi ala a gare mu, da soja da kuma dimokuraɗiyya duka abu guda ɗaya ne, adalci ake da buƙata. Sannan muna mika wannan saƙon zuwa ga jamhuriyar Nijar: duk abin da zai kawo muku zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasar ku, ku tabbatar da cewa shi ko shi kuka yi, saboda inda kake idan ya samu matsala, to kai ne ka samu matsala. Ka yi tunanin ƴaƴanka, ka yi tunanin matanka, ka yi tunanin jikokinka da za su tashi a cikin wannan ƙasar da kake cikinta. Sannan ka cire son rai daga cikin zuciyarka, sannan za ka ba wa ƙasar ka zaman lafiya. So wannan shawara muke ba wa 'yan uwanmu 'yan Nijar: duk abin da ya samu inda kake, to kai ne ka samu matsala a wannan wurin. So ku tabbatar da cewa da mulkin soja da kuma mulkin farar hula, wanne ne mafi alkhairi a gare ku, wanne ne mafi ala a gare ku? To nan ne za ku tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar ku. Kamar yadda kuka ba da haɗin kai ga wannan shugaban ƙasa ne yanzu da yake kai, Abdurrahman Tchiani, kun ba shi goyon baya, ko da a ce bai da niyyar yin aiki, yanayin yadda 'yan ƙasa sun ba shi goyon baya, to dole sai ya nasu yayi aiki, saboda al'umma sun ba shi yarda 100%. Idan ya yi kuskure guda ɗaya, ya sani akwai ƙasashen da suna nan suna jiransa, idan ya yi abun kunya za su fito su biya ko to ko don wannan zai nasu ya yi aiki. Sannan muna ƙara mika sako zuwa ga jamhuriyar Nijar, wa matasan da suke cikin jamhuriyar Nijar da matasan da suke waje, a rinka faɗakar da al'umma da duk wani shugaba da zai dawo ya zona, ya tabbatar da cewa ya mai da hankalin shi kan tsaro da kuma noma da kuma kiwo da kuma abin da al'umma zai kawo musu sauƙi. Da wannan zan ce Allah ya baku lafiya, mu kanmu Allah ya ba mu lafiya, Allah rufa mana asiri.
To jama'a, ga dukkan alamu fa mun yi nasara akan rundunar sojojin Nijar, saboda a wannan rana ta 9 ga watan 2 2025, wato ana maganar cewar mutanen nan sun tsorata, sun tabbatar ba za su iya ci gaba da riƙe, ba za su iya ci gaba da riƙe jamhuriyar Nijar ba. Za su mayo demokuraɗiyya, za a mai da ita kamar yadda mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rarara ya ja kunnen Abdulrahman Tchiani cewa lallai ya yi gaggawar mai da Bazoum ko kuma ya sa ranar zaɓe. Aka ce baka ji. Abin da muke gaya muku shine, mutanen jamhuriyar Nijar, ba ku da masoyan da suka fi 'yan Najeriya, ba ku da masoya na haƙiƙa na jini irin 'yan Najeriya. Mu kenan wanda muka tsaya tsayin daka har sai da muka kwato muku 'yancinku. Duk ɗan Nijar mai son Nijar, mai son Nijar ta ci gaba, to ya kamata ya gode mana, ya shi mana albarka, ya mana addu'ar gama da duniya lafiya, ya mana addu'ar Allah ya ba mu abin da muke nema duniya da lahira, ya yi mana addu'ar Allah ya ji kan iyayenmu, saboda haka muka tsaya kai da fata muna maganin, muna yi wa mahaukata magani, suna zagin mu, muna ci gaba da masu magani har sai da Allah ya sa maka nasara. To yau gashi, daman Bahaushe ya ce komai jifan, komai nisan jifa ƙasa zai dawo. To ku kalla dai ku gani, dukkanin wata nasara mun gama samu mutanen Nijar. Za a zo a dawo da demokuraɗiyya, za a fito a yi zaɓe a jamhuriyar Nijar, su zaɓi wanda suke ganin ya kwanta musu a rai. Don haka wajibi ne 'yan Nijar ku jinjina mana. Eh, wajibin ku ne ku jinjina mana, ba ku da masoyan da suka fi mu. Shi wannan shi.
A duniya gaba ɗaya ban taɓa yin kuskuren da ya wuce tallan Tinubu ba, amma Allah ka sani ne masa da kyakkyawan zato. Idan ya yi abu na lada, ina da lada. Idan ya yi abu aka san haka kamar na rashin adalci, na san shi kaɗai, ba na kwamanda ba ne. Haka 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 Allah ya ce, domin mun zaɓi shi da kyakkyawan manufa. Ba a taɓa mulki ƙarara a dinga nuna ɓangaranci irin mulkin Bola Tinubu ba. Ba a taɓa mulki na son wani ƙabila ka bar wasu ƙabila idan ba mulkin Bola Tinubu ba. Ba a taɓa mulkin da kowa yake cewa wayo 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 irin mulkin Ahmad Bola Tinubu ba. Mai amfanin mulkin Ahmad Bola Tinubu? Muna kira da Atiku ya shirya.
Shi kuma mu jarraba shi, mu ga cewa shi kuma ya gudun ruwansa yake. Shi ya rage mana da shi da Kashim Shettima. Ka san dai ko kai hankakan takara ne, ba za ka zo kai tallan Tinubu a cikin jama'a ba idan APC ba ta gyara ba. Ka yi talla akan me? Ka ci duka idan ka je wajen talakawa, wallahi azimu duka za su yi maka.
Yanzu shekaru 2n nan ba za su iya.